Yana da kyau dukkan wani mai rai, walau mai lafiya ne ko mara lafiya, ya san abin da jikinsa yake cewa. Ta yaya za ka gane abin da jikinka yake cewa? Hanya ce wadda take mafi sauƙi, zan kuma karantar da ku in Allah ya so ya yarda. Na farko, ta ya kake gane kana jin ƙishi? Sannan kuma ya kake gane kana jin yunwa? Ya ake yi kake gane kana jin bacci? Ya kake gane kana jin zafi ko sanyi? So wa'innan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da kowane ɗan adam ya san wannan, walau yaro, walau babba, mace ko namiji. To ɓangaren abin da ya shafi canzawa na jiki yana zuwa da nau'ika na abubuwa kala daban-daban. Idan kanka yana ciwo ta ƙeya, me yake nufi? In yana ciwo ta goshi, me yake nufi? Idan yana ciwo ta tsakiya, me yake nufi? Idan yana ciwo ta gefe, me yake nufi? Sannan idan kana magana bakinka na fitar da wari, wannan me kenan yake nufi? Sannan idan har kana so ka waiga, waigenka yana baka wahala hagu ko dama, shi me yake nufi? Kafaɗunka sun riƙe, me wannan yake nufi? Ƙafarka na riƙewa, shi ma me yake nufi? So duka yare ne wanda yake na jiki, kai da kake yawo da wannan jiki ya kamata a ce ka san wannan. Amma a sannu a hankali, in Allah ya so ya yarda, za ku ji bayani dalla-dalla wanda wanda ya san wannan ɗin, in Allah ya so ya yarda, zai rage kashi 50% na lalura zuwa ganin likita. Saboda kafin lalura ta kwantar da kai, sai ta gaya maka fa gani nan zuwa, kuma ga abin da nake buƙata. Idan har ka kau da kai, to za ta kwantar da kai, ba kuma za ka iya ba, sai dai a yi maka. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan kawo. Kar ku manta, dukkan wanda ke da wata lalura, walau lalurar nan bata kwantar da shi ba ko ta kwantar da shi, in Allah ya so ya yarda muna da mafita a kanta in dai har ta shafi gangan jiki ne. Naku har kullum Zakariya Haruna Abdullahi nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.